Gata ainihin a Fathul Bari bisharhi Sahihil Buhari. Idan ka je kitaba a hadisul anbiya, babi na 49, babu nuzuli Isa ibn Maryam alaihi salam, za ka ga wannan shine hadisi na 3449. Yake cewa haddasana Ibnu Bukairin, haddasana Laifu an Yunus an Ibn Shihabin an Nafi maula Abi Qatada al-Ansari anna Aba Hurairah qala, Abu Hurairah ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, manzan Allah ya ce, kaifa antum idza nazala Ibnu Maryam fikum wa imamukum minkum? Ya za ku samu kanku idan ɗan Maryamu ya sauka a cikinku kuma imamunku yana tare da ku, ba shine imamun ba? Ta yi wasu su kasa su ce, to ai hadisin nan ba mu gane shi ba, bari mu je mu ji sharhi da ta'alikin da Ibn Hajar ya kawo a shafi na juz'i na 6, shafi na 552. Ga abin da yake cewa: wa qala Abul Hasan al-Khas'i al-Abidi fi manaqib ash-Shafi'i: تواترت الأخبار بأن المهدي من هذه الأمة. حديثي متواتري. A lura ba Usulul Kafi nake karanta ba malam, Fathul Bari ne bishari Sahihil Buhari. Yake cewa hadisai mutawatirai sun zo kan cewa Imam Mahdi yana cikin wannan al'umma, wa anna Isa yusalli khalfa, kuma Annabi Isa zai bi shi, shi mamu ne, mamuwa mamun Imam Mahdi. Zakar zalika raddan, yace to me yasa wannan malami ya faɗi wannan? Yace ya faɗa ne raddan lil hadisi alladhi akhrajahu Ibn Majah ana Anas, saboda Anas yan wannan gidan Khuddam Banu Umayya ya fitar da wani hadisi sun kawo. To dan yau wancan hadisin raddi ne, ce ga hadisai da suke karanta wannan. Wa fihi, a cikin hadisin da Anas zai kawo, wala mahdi illa Isa, wai babu mahdi sai Isa, Annabi Isa ne kawai mahdi. Ya karyata shi ta. To ga a ƙarshe ga ta'alikin Ibn Hajar akan magana, yace wa fi salati Isa khalf rajulin min hadhihi al-umma, a cikin a ce Annabi Isa ya zo ya sallah bayan wani mutum a cikin wannan al'umma, ma kauni fa fi akhir zaman, tare da cewa kuma zai zo ne a ƙarshen zamani, wa qurbi qiyam sa'a, kusa da tsayuwar ranar alkiyama, dalalatun, yace wani dalili ne lissahihi min al-aqwal, ga kan mafi ingancin maganganu, annal arda, cewa ƙasar nan, la takhlu min qa'imin lillahi bi hujja, ba za ta taɓa wafanta daga hujjan Allah da zai tsaya a bayan ƙasa ba.
Haƙi Imamul Hujja. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.